Waɗannan ni'imomi da Allah ya mana na tituna da ababen hawa, yanzu a wannan duniya ya zama shine abu na uku mafi munin makami da ɗan adam ya fi mutuwa da shi. Yanzu rahoton majalisa ko hukumar kula da lafiya ta duniya ta ce haɗarurruka na hanyoyi, road accidents, shine hanya ta uku da ɗan adam ya fi rabuwa da duniya da ita, bayan cututtuka na gangan jiki da ke kashe mutane. Sai abu na biyu, rashin zaman lafiya, yaƙi da insecurity da ayyuka na criminalities wanda suke jawa a harbe mutane ko a kashe su. Abu na uku da ya fi kashe ɗan adam shine ababen hawan da Allah ya yi su domin ɗan adam ya ji daɗi, ya samu ni'ima. Yanzu wannan duniyar tamu, ana cewa a kowace shekara ta Allah ana ƙiyasta cewa ana samun mutum 1,200,000 suke mutuwa kowace shekara daga cikin bil'adama a duniya. Ana samun mutum miliyan 50 da suke yin raunuka su kwanta a asibiti. A ƙasashe masu tasowa irin namu, kashi kusan 70 na gadajen asibiti a orthopedic hospitals ana samun waɗanda sakamakon haɗarin mota ne yasa suka kwanta. Duk wanda ya karya kashi ka samu ya kwanta a asibiti, to da ka samu kusan kashi 70 akan hanya ya ji wannan raunin, ba faɗuwa akan kujera ko a gado ko daga bishiya yayi ba. Sauran duka sun rabu a cikin kashi 30. Yanzu da haka za mu nuna wa Allah godiya? A wannan ƙasa tamu ta Najeriya tana daga cikin ƙasashen da aka fi ko'ina daga cikin ƙasashe masu tasowa yawan mutuwar mutane da asarar rayuka sakamakon haɗarurruka. Ana ƙiyasin cewa kowace shekara sai an samu mutum 5,000 zuwa sama waɗanda suke mutuwa sakamakon haɗarin mota ko babur. Mutum 5,000. Kowace rai kuma ta mutu, sai Allah ya tambaya me yasa ta mutu, kuma wanda ya kashe ta me yasa ya kashe ta. Yanzu a ce a kowace shekara za a yi tambaya akan mutum 5,000 akan titi suka mutu a ƙasa ɗaya. Wani bincike da National Bureau of Statistics da hukumar kula da haɗura ta Najeriya, Federal Road Safety Corps, ta fitar, aka yi bincike daga shekarar 2013 zuwa 2020, shekaru 8 a tsakani, an samu mutane a Najeriya sama da 41,000 sun mutu. Daga ciki lokacin da aka samu sauƙi shine tsakanin 2020, lokacin da ake cikin cutar corona, saboda mutane an kulle su a gida ba sa fita, amma in sun fita sai sun mutu. Shi ma ba an daina mutuwa ba ne. Ana ce maka a 2020 quarter 4 an samu mutum sama da 4,000 sun mutu. A ƙarshen 2021 sama da 4,000 sun mutu. In ka haɗa 8,000 da wani abu, wai ragin da aka samu duk da an kulle mutane a gida shine ragin 1,000 a cikin 5,000. Haka muke rayuwa. Duk wanda ya fita, to ba sai haɗarin ya zo ba, in zai fita da shi da iyalansa su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu mu kashe, mu kuma a kashe mu. Don haka wannan hali da yanzu muke ciki yana nuna cewa babban barazana ne ga rayukanmu da lafiyarmu. Wannan shi ya jawo dole mu ja hankalin junanmu, mu yi wa kanmu nasiha bisa harshen koyarwar addinin Musulunci akan wannan abin da muke jawo wa kanmu na butulci daga ni'imar Allah. Idan mutane suka yi haɗari, ana samun asara ta rayuka ko a samu asara ta lafiya. Ko dai ka kashe ko ka raunata. Wannan kisa shine alƙatil, wannan rauni shine aljar.
Duka biyu haramun ne, kamar yadda malam ya gaya mana. Idan aka samu mutum ya yi wa wani ta dalilin hatsari, ya jawo wani ya mutu ko wani ya yi rauni, to ɗayan uku ne. Ko dai ya zama ya jawo wani ya mutu ko ya yi rauni da gangan, ko ya jawo wani ya mutu ko ya yi rauni bisa kuskure, ko ya jawo wani ya mutu ko ya yi rauni bisa abin da ake ce shubuhul amd, ganganci mai kama da kuskure ko kuskure mai kama da ganganci. Mutane suna kashe junansu ta hanyar ganganci wajen amfani da abun hawa, kuma da gangan ne mutum ya kashe shi. Ana iya samun mutum ya ɗauki abun hawa ya manta da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa akan haɗarin kashe wani da raba shi da wannan duniya. Da gangan ya sani kuma ya san abin da ya yi zai iya jawo mutuwa, amma ya yi abin, wani ya mutu ya rasa ransa, ko shi da wancan ɗin duka su mutu tare. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kar ku kashe kowace rai wanda Allah ya haramta kar a kashe ta sai dai inda haƙƙi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce muminai na gari su ne waɗanda ba sa kashe kowa. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Yana daga cikin abin da zai sa mutum ya dawwama a wuta a cikin wulakanci shine kisan kai. Allah ya jera laifuffuka uku kuma ya ce in mutum ya yi yalka athaman yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyama, za a ninninka masa azaba ranar kiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dawwama a ciki a wulakance. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, wannan kisan na ayoyin da muka faɗa na baya, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, da musulmi da wanda ba musulmi ba kowa ya shiga. In dai wanda Allah ya haramta ne ba tare da haƙƙi ba mutum ya kashe, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wannan, ya ce haramun ne ka kashe rai in ba da haƙƙi ba. Kar ka ɗauka waɗanda ka yi lodi ko wanda ka ɗauka ko wanda ka yi sanadiyar mutuwarsa don ba musulmi ba, shi ma Allah zai tambaye ka.